Su farko tukunna ya kamata ka san kalman Hamas ɗin nan. Kalman Hamas ɗin nan mai take nufi ma? Hamas ɗin nan abbreviation ne na kalman Harakatul Muqawama al-Islamiyya, sunansu kenan. An Allah ya sa an gane abbreviation ko Haraka al-Muqawama al-Islamiyya shine aka sa mata Hamas, sunansu kenan. Wanda ya kafa ta shine Ahmad Yasin. Ahmad Yasin ɗin nan kuma an haife shi a watan Yuniyo 28, 1932 a garin Askalan. Ibn Hajar al-Askalani da muke karanta mai Bulugul Maram, garin nan fa yana cikin yanzu inda fa ake rigiman nan fa a Falastinu. Wannan garin na Askala ya rasu 2004, ya rasu yana da shekara 67 shi Ahmad Yasin. Menene sababin rasuwarsa? Sababin rasuwarsa akwai Isra'ila ita ce ta amfani da jirgi ta kai mai hari ta kashe shi da asuba. So abin da nake so mutane su sani cewa shine a farkon kafa ita Hamas tana da alaƙa da Ikhwanul Muslimuna a farko. Daga baya sai zamanto abin da Bahaushe yake cewa maƙiyin maƙiyinka shi ma masoyinka ne, haka ne? To inda in kun ji wani malami ko wasu malamai sun jingina Hamas sun ce suna da alaƙa da Shi'a, to ku yi musu uzuri, watakila ya kalli alaƙar da ita Hamas take da shi ne ta fuskar taimakekeniya da alaƙa da Iran. Amma binciken da ne, ba Iran kace kadai ba ƙasar da Hamas take da alaƙa da su. Kuma ko da zan fito ɗin nan, akwai ɗaya daga cikin shugabanninsu da na kalli program ɗin shi ya faɗa, kuma wanda yake shine jagora kafin wannan yaƙin, ya faɗa alaƙar su da Iran cewa alaƙa ce ta siyan makami da taimaka musu a baya, ba alaƙa ba ce ta aƙida ko ta siyasar ƙasarsu. Ya ce kuma suna da alaƙa da ita ne a lokacin da duniya ta ƙi su wajen ta alaƙa da su ta taimaka musu, su suka yadda za su taimaka musu ta fuskar siyan makamai. Kuma ya faɗi lokacin da suka samu saɓani da su, ya ce na farko akwai lokutan da Yusufu Karɗawi ya yi wasu abubuwa, shi a matsayinsa na shugaba aka nemi ya yi raddi ga Yusuf Karɗawi, ya ce wannan matsala ce ta malamai, ba za su shiga ciki ba. Ya ce to nihayatul matsaf ɗin inda suka ja layi da su da matsalar wato Siriya ta taso, inda suka nemi suna so su shiga matsalar Suriya wajen dafawa Bashar al-Assad baya, daga nan suka ce ba za su shiga ba. Wannan din na karanta kuma ina da bidiyon da sautin, ina fata an fahimta. To abin da ya kamata mi in an samu wani malami ko wasu malamai kun ji yayi intisabin su ya ce suna da alaka da Shi'a, watakila ya kalli alaƙar sa ne ta fuskar alaƙar da suke dawa da Iran. Amma zance na gaskiya, Hamas ba 'yan Shi'a ba ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma in kun ga ita Hizbullahi, dama su ne 'yan Shi'a, su ma suna da tasu matsalar dawa da Isra'ila, wanda yanzu haka a rigimar da take akwai ɓangarorin da ita ma Hizbullahi tana kai mata ainihin wato hari. So ƙadiyar akwai ta inda aka haɗu, kana rigima da wani, ina rigima da shi, wani ma yana rigima da shi, to bari wannan rigimar ta haɗa mu akan wani abu, amma ba magana ba ce ta ainihin wato aƙina. Kuma ko yanzu ka shiga Google kana iya ɗauka shi daga turan Larabci, za su yi maka translation ɗin shi zuwa Turanci, ka sa "Man huwa Ahmad Yasin", za su faɗa maka daga cikin tarihinsa al-mazhabul fiqi, za a ce maka Ahlus Sunnati wal Jama'a, Ahlus Sunna ne shi wannan Ahmad Yasin. Ayyan kana, wannan na faɗa ne saboda ta yi ba mamakin an samu wani malami ko wasu malami sun yi wannan. Tana da alaƙa da ƙasashe da dama ita Hamas, akwai Misra, hatta Saudiya. Ai ko wannan karan da aka fara rigimar, ai kun ji suna magana cewa suna goyon bayan Falastinawan, ko da ba su taimaka musu da makami ba da sojoji na zahiri, amma dai sun faɗa wa duniya cewa suna goyon ainihin wato bayansu. Wannan yana daga ciki, da Misra da su Turkiya da wace daula duk na dudduba na gani suna da alaƙa da su, irin waɗannan ainihin wato alaƙoƙin da suka ainihin wato faru.
Ayyan kana, duk yadda al'amari ya zama, muƙaddara a musulunci manzon Allah ya ce mana ansir akaka zaliman aw mazlum. Yau da a ce Falasɗinawan ne suka samu dama, su suka dawo suna mai Yahuda haka, an gane offset da ma'ana su Yahudawan ba su yi zalunci ba, su Falasɗinawan su zo su samu dama su yi mai, to haƙƙi ne akan al'ummar musulmi su taimaki wanda aka zalunta, shi ne ƙa'ida. Shi yasa ai da annabi ya zo ya same su a Madina, Banu Ƙainuka da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, ai cewa yi ai sulhu da su na zama guri ɗaya. Abin da ya shafe su ya shafe shi, abin da ya shafe shi ya shafe su. Ba haka aka yi ba a Madina a lokacin? Bisa ga wannan yarjejeniyar, inda za a kawo ma Yahudun Madina farmaki da sunan za a cutar da su bayan wannan yarjejeniyar, kuna ganin manzon Allah zai zira musu ido ko zai cika alkawarin da aka yi? To koma mai muƙaddara ma cewa ma ba su da addini, amma irin abin da ake a ƙona, a rusa, a rugurguza. Yanzu kafin wannan farigimar fa, in ka ji adadin abin da take ɗaure da shi na mutanen Falasɗinu wanda Isra'ila ta yi, sai ka yi mamaki. Sannan wannan a gidan yari, wannan ƙungiyar ta tsaro tasu da suke magana Mossad, ko ɗan sanda ne daga Najeriya an yari sai an ce maka ya tafi can ya jayo training course nan. Wannan nan hatta America fa daga nan ana ɗibar jami'an tsaro a je a kai nan ne inda ake ganin makura. To dan Allah maɗaukakin sarki yana so ya nuna shine Allah, da aka tashi sai aka kai musu farmakin da ba su taɓa tunanin za a kai musu ba. Wannan abin da kuke ganin zai faru, su Hamas sun san cewa dama zai faru. In kana maganan kisa ne, dama ko ba su kai harin ba kashewa ake. In kana maganan azaba ne, ko ba su dama cikin azaba suke. Yanzu abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take magana a ƙa'ida, ko yaƙi ake, sun yi abin da ya saba ma ƙa'ida. Yanzu ana cikin wannan, ai kun ji labari cewa Amerika yanzu ta ɗauki babban jirginta na ruwa wanda babu irin shi a duniya, ta je ta girki don ta kai ma Isra'ila ainihin wato ɗauki. Wannan duka dai yana daga cikin ababe da ya kamata a ce al'ummar musulmi ta sani dangane da waɗannan ababen da suke faruwa. To koma dai ya ta kaya, idan mutum yana da alaƙa da kai ta fuskar addini, yanzu maganan alif lam mim gulibatur rum fi adal al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibu fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa yawma idin yafrahu al-mu'minu bi nasrillahi. Ai yaƙi aka yi tsakanin masu addinin sama da wanda suke bautar wuta, amma a ranar Allah ya ce wa yawma idin yafrahu al-mu'minu bi nasrillahi yansuru man yasha. Me yasa masu imani suka yi farin ciki, kuma a ciki annabi ne da sahabbai? Saboda an buga tsakanin masu bautar wuta da masu wa addinin sama. To idan za a yi wancan musulmi su farin ciki, ya kake tsammanin yanzu a ce wa'annan mutanen, duk tsiyarka duk bala'inka dai baka isa ka ce ba musulmi ba ne. Musulmi ne ko? To tunda musulmi ne, ba yadda za a yi a ce wai wannan abin da ake musu na zalunci, wanda da ɗa da uba da kowa cikin shi ya taso, kai da kake nesa kai kake ganin ai kana da wani zaɓi, kana da solution. Su da suka samu kansu a wannan halin, su kaɗai suka san bala'in da suke ciki, shi suka taso, shi suke rayuwa a ciki. So irin wannan abin idan ya riga ya taso, mutum tsayawa yake ikalli aƙibarsa kafin yi magana. Ina ba da shawara, musamman waɗanda suke ahli sunna ne, in abu ya taso ka faɗi fahimtar ka a ciki, ba sai an kausasa wa juna magana ba. Ka faɗi fahimtar ka akan abu, in faɗi fahimta ta akan abu, Allah ya yi mana muwafaƙa a kansa. Wannan ne shine abin da zan faɗa akan wannan wato ƙadiyyar. Mafi ƙaranci waɗannan mutanen, ƙadiyyar Falasɗinu ta farko tana da alaƙa da masallacin Ƙudus. Ba magana ba ce ta ƙwatar ƙasa, ba magana ba ce wai su Isra'ila tana kashe su ne saboda ƙasa. In wallahi tana kashe su ne saboda addini. Wannan ita ce magana ta gaskiya. In kuma ka ce haka, sai mu ce to ya za a yi latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda. Allah ya ce su ne maƙiya lamba ta ɗaya ɗaya kenan. Sana abu na biyu, Ga ƙadiyar masallacin Ƙudus. Wannan masallacin na Ƙudus, duk inda musulmi yake a duniya, da ni da kai mun yi tarayya cikin laifi. Ba ran da za a fita sai ran da masallacin nan ya 'yantu daga hannun mutanen nan. To mafi ƙaranci, idan ba za ka iya ba, to kai musu addu'a. Amma maganan ka faɗi maganganu masu zafi ko ka ce sun yi tsokana, wala ko wanda naga suna wannan, wai ana zaune lafiya. Eh, mutum an haife cikin bala'i, ka ce wai ana zaune lafiya saboda ba kai kake zaune a gurin ba. Wai su suka je suka yi tsokana. Dan haya ne fa yazo ya fitar da mai gida a ciki, ka ce wai kuma wai shi ya tsokana. Eh, wai kuma shine dan ta'adda. Ba abin nan. Saboda haka in baka san abu ba, kawai ka tsaya ka bincike me ya faru a tarihi. Wannan shine. To yi ba mamaki ka ci karo da fatoyin malamai a da waɗanda suka yi. Yanzu da mutuwan Allama Usaimin da Bin Baz da Albani, shekara nawa yanzu? Eh, kaga shekarun suna da yawa. To tunda matsala ce da take da alaka da wasu abubuwa na yanayi, yanzu idan irin waɗannan alaƙoƙin ne, da Allah ƙasar Saudiya tana da alaƙa da Amerika ko ba ta da alaƙa da shi? Addini ne yake haɗa su ko wata maslaha ce ta duniya take haɗa su? Har ita kanta ƙasar Iran ɗin, Saudiya tana da alaƙa da ita ta wasu fuskokin ko ba ta da alaƙa da su? Saboda kaga ba isa dai a hana mutane zuwa umara ba, ko da daga Iran ne, kuma isa a hana su zuwa ina ma aikin haji. Da Allah suna zuwa ko ba sa zuwa? Suna zuwa. So in an ce wane yana da alaƙa da wane, to bincikawa za ka yi wace irin alaƙa ce. Saboda haka alaƙar da ake da shi a iya bincike na tsakanin Hamas da ƙasar Iran da Hezbollah ba alaƙa ba ce ta aƙida, alaƙa ce ta kana da maƙi, ina da maƙi, mun haɗu wajen ƙiyayya da shi, to wannan abin shi ya haɗa mu. Amma kowa ya riƙe fahimtarsa. Kuma akwai abubuwan da na gani sun saba da su da a kansu yayin da suke neman ita Hamas ɗin ta yi kaza, ta yi kaza, ta ce ba za ta yi ba, ba za ta shiga ba, bai shafe ta ba, ba ta shiga ba. Su da kansu ka ce daga nan Iran ɗin ta ja baya akan wasu abubuwa nasu da dama yayin da suka nemi su shiga ba su shiga. Wannan na ji ba wai labari ba, a'a, daga shugabansu. Ina da bidiyon, na saurari duk bayanan da yake yi.